Kiyasta yawan jama'ar da ƙasar ke da shi akan wannan adadi na mutum miliyan 216 dai ya nuna ƙasar zama cikin jerin ƙasashen da ke samun ƙaruwar yawan jama'a a duniya cikin hanzari, inda al'umman ke ƙaruwa da kashi 3.2 a kowace shekara. Wannan adadi da ya nuna fiye da kashi 60 cikin 100 na mutanen da ke Najeriya dukkaninsu matasa ne masu jini a jika. Diga mata a ce sun zama abin alfahari ga ƙasar, sanin cewa yawan jama'a dukiya ce ga ƙasa irin Najeriya idan har an yi amfani da wannan ta hanyar da ta dace. Malam Yusha Aliyu masani ne a fannin tattalin arziki da ci gaban ƙasa.
Wato dole ne sai mun duba arzikin ƙasan da irin aikace-aikacen da ke ƙasan da kuma inda za a zuba arzikin ya shafi yawan matasa a cikin tattalin arziki. Saboda tattalin arzikin da yake da sama da kashi 60 matasa ne, kuma aka samu matalauta kusan sama da miliyan 133 waɗanda matasa ne a cikin wannan miliyan 216. To kaga akwai talauci sosai a cikin tattalin arzikin ƙasan, kuma yana faruwa ne saboda rashin ayyukan yi. Ba wai yawan ne kawai ba, tattalin arzikin duniya gaba ɗayansa ɗan adam ƙaruwa yake yi.
Samun dandazon matasa na masu jini a jikka ga kowace al'umma muhimmi ne na ci gaban ƙasa. Sai dai wannan na cike da ƙalubale mai yawa ga ƙasa irin Najeriya. Farfesa Hussaini Tukur, masanin yanayin zamantakewa da ci gaban al'umma da ke jami'ar jihar Nasarawa, ya bayyana hatsarin da ke tattare da hakan.
To idan mutanen nan miliyan 215 ba su da aikin yi, ba su da ilimi mai nagarta, ba su da masana'antu, ba su da sana'o'i, akwai rikice-rikice iri-iri, yaƙe-yaƙe iri-iri, saboda su shi kanshi ainihin ma'adinai da tattalin arziki za ka ga ai rikici ake, zai kawo wato talauci, zai kawo cin hanci da rashawa, zai kawo wato ya ba wa ƙasa rashin alƙibla, rashin yarda a tsakanin ƙabilu da sauransu, kuma sai a yi ta samun matsaloli iri-iri.
Ga Dr. Kore Habib, jami'a a hukumar kula da adadin jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya, na bayyana matakan da ya kamata a ɗauka kan matasa domin cin moriyarsu a matsayin muhimmin sashi na yawan al'ummar Najeriya.
Ya kamata mu taru duk kowa ya dubi yanayin yadda zamanin yake tafiya da kuma a tatan yara matasa. Dole gwamnati ta ɗauki nauyin karatunsu, lafiyarsu, aikinsu, domin duk yaron da yake matashi baya aiki, ba wanda zai ce mishi bari, babu kuma sana'ar da zai yi. To kaga gaban shi ba kwanciyar hankali ba ne. To ire-iren su sun fi yawa. Da dole ne a zauna a nemi hanyar da za a yi a sa matasan nan su samu abin yi.
Shekaru 16 kenan dai cir rabon Najeriya da ta gudanar da ƙidayar jama'a, abin da ya sanya ci gaba da hasashe na zahirin yawan al'ummar ƙasar. Matakin da Comrade Isa Tijjani ya bayyana hatsarin da yake ganin na tattare da wannan, domin kamata ya yi a ce Najeriya ta dage domin fitar da zahirin yawan al'ummarta ta yadda za ta yi tsare-tsare bisa ga abin da take da shi a ƙasa. Batun yawan al'umma a Najeriya dai lamari ne da ke cike da tunani na siyasa, addini da ma tattalin arziki. Uwais Abubakar Idris,